فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا رحمكم الله. فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة وجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. Allah ya ce fattaba sababan, ai sai wato ya ci gaba da tafiya, ai salaka tariqan ilal maghribi. Shi wannan wanda ake kira Zulqarnaini sai ya ci gaba da tafiya zuwa ga mahudar rana, hatta idza balaga maghribash shamsi, har ya je inda rana take faɗuwa. Mawdu'u ghurubiha shine wurin da ita rana take faɗuwa. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiyatin, sai ya same ta tana faɗuwa ai a cikin wata idaniya wacce take mai bakin tabo, zatu hama'atun, wato shine tabon bakin tabo, wa hiya dinul aswad, baki tabon baki. Wa gurubiha fil aini, ai abin da ake nufi a fil ai fi ainin hami'atin da take fadawa ba a waya wata idaniya ba ne, a'a fil aini ne, ai fi ra'ayil aini, tana faɗuwa a idan mutane ne. Wa illa in ba haka ba fa hiya azam min ad-dunya, ai ita rana ta fi duniya girma gaba ɗaya. To in an ce akwai wani tafki ko kuma wani idaniyar ruwa ko kogi da ranar take faɗuwa a cikinsa, to ita ranar ta fi duniya girma. Ai a wani faɗin kamar yadda muka taba ji daga Maulana Shoman Tijjani bin Usman radiyallahu anhu a wani tafsirinsa yana cewa ita rana ta fi duniya girma sau 300,000, sau 350,000 rana ta ninka duniya a girma. To kaga ba za a samu wani kogi a duniyan nan da za a ce wai shi rana take faɗuwa ba. Sai Shehu radiyallahu anhu sai ya ce ai ana nufin fi aini a cikin wata idaniya ko cikin wani wato tafki, ai fi ra'ayil aini, ana nufin a idan mutane take faɗuwa. Waje da inda ha inda aini, sai ya sami wato a nan inda take faɗuwa ai kauman wasu mutane kafirina, su mutanen nan kafirai ne. Kulna sai muka gaya masa shi Zulƙarnaini, ya Zulƙarnaini, ya kai wannan bawa Zulƙarnaini, ai bi ilhami shine muka masa ilhama, imma an tu'azziba, ko dai ka azabtar da wannan mutane alqawmi bil qatl, shine ka kashe su, ai wato imma an tattaki da fihim husna, ko kuma ka riƙi abu mai kyau tare da su bil asri, shine ka kama su ka ɗaure su. Ai da aka ce masa wato kulna muka gaya masa bi ilhami, da ilhama ne, saboda kamar da muka faɗa shi wannan wanda ake kira Zulƙarnaini ba annabi ba ne, ba annabi ba ne, bawa ne daga cikin bayan Ubangiji. To saboda haka sai aka gaya masa da ilhama, aka sanar da shi. Allah ya ce kulla muka gaya masa, muka faɗa gare shi, ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, waɗannan mutane ka kashe su ko kuma ka kama su ka ɗaure. Ƙala sai ya ce amma man zalama, kaga duk wanda ya zamanto ya zalunci bi shirki da yin shirka, fa sawfa nu'azzibu, Ai da sannu za mu azabtar da shi, naqtuluhu, mu kashe shi, summa yuraddu ila rabbi azaban, sannan kuma sai ya koma zuwa ga ubangijinsa, fa yu'azibuhu, sai ya zamanto ya azabtar da shi azaban nukura, azaba wacce take mummuna, azaba wata mara kyau. To shine abin da shi zo anani kanan ya gama shi musu wa'azi. Da ya zo ya samu mutanen, to sai kama musu wa'azi, ya ce ko dai ku yi imani ko kuma zan yaƙe ku na kashe ku. Duk wanda ya zamanto ya yi zalunci, shine ya yi shirkan nan, to lalle za mu kashe shi, sannan kuma in ya koma wajen Allah kuma zai haɗu da azaba mummuna.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Wa amma man amana wa amila salihan, amma kun ga a cikin ku duk wanda yayi imani yayi aiki kyakkyawa, falahu jazaa'ul husna, yana da kyakkyawan sakamako, ay aljannatu, ita ce aljanna. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, sannan kuma zai same mu muna mai bashi umarni mai sauƙi cikin sauƙi, ma'ana zai same mu cikin tausasawa, cikin luɗufi, ba tare da tashin hankali ba. Amma duk wanda ya ƙi imani a cikin ku, to za mu yaƙe shi, za mu kashe shi.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Allah tabaraka ta'ala ya ce sun mattaba sababan, sai kuma ya ci gaba da tafiya shi wannan bawan Allah na Awal mashariki zuwa ga mahudar rana, ma'ana ya kewaye duniya gaba ɗaya. Saboda shi wannan wanda ake kira Zulƙarnaini ya mallaki duniya gaba ɗayanta, yana cikin mutum huɗu waɗanda suka mallaki duniya. Duk duniya wanda suka mallaki duniya gaba ɗaya mutum huɗu ne, biyu kafirai, biyu musulmai. Shi musulmi na farko wanda ya mallaki duniya shine annabin Allah, Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, ya mulki duniya gaba ɗayanta. Musulmi na biyu shine wannan Zulƙarnaini da ake magana, shi ma ya mulki duniya gaba ɗayanta. To sai kuma kafirai na guda biyu shine Namrud. Namrud ya mallaki duniya, shi ma ya mulki duniya gaba ɗayanta. Sai wanda ake kira Bukta Nasar, shi ma ya mallaki duniya gaba ɗayanta, ya mulke ta dukanta gaba ɗaya. Saboda haka hatta Fir'auna duk abin da ya bai mulki duniya duka ba, ya mulki Misra ne da ainihin sasanninta. Amma wanda suka mallaki duniya gaba ɗaya to mutum huɗu ne. Saboda haka shi wannan Zulƙarnaini shine mutum na biyu a musulmai wanda ya mallaki duniya gaba ɗaya, ya mulke ta. To saboda haka sai ya zamanto ya yi mahudar rana, ya je har inda rana take faɗuwa, ya tarar da mutane a gurin, ya yi musu wa'azi, ya yaƙe wanda zai yaƙa, sannan ya wuce. To daga mahudar ranar nan da ya zagaya ya ci gaba da tafiya, sai da ya je kuma inda rana take fitowa a gabashin duniya kenan. Nan ya yi yammacin duniya, sai kuma ya dawo ya yi gabashin duniya inda a nan ne rana take fitowa. To shine a nan sai zamanto ya sami ranan nan ai tana fitowa. Hatta idza balaga matsali ash-shams wajadaha tadlu ala qaumin, sai ya same ta tana hudowa akan wasu mutane. Humuz zanaju, su ne muke kira ainihin zanaj. Lam naj'al lahum min duniha sitra, ai ba mu sanya musu wani shamaki da ranar ba, su ga su ga ranar, ba wani abin da ya kare su. Ai sitran minal libasi wala saqafun, babu wani tufafi da take iya kare su daga ranar, ba su kuma da wani rufi wanda suke iya rufewa ya musu maganin rana. Ya subhanallah, su waɗannan inda ranar take hudowa ta ɗago a kansu take ɗagowa. Allah ya ce ba mu sanya musu wani abin da zai rufe su daga barin wannan ranar ba, zafinta da tashin hankalinta, saboda wai su saka wani tufafi da zai hana su jin zafin, ko kuma su wani rufi wanda rufin wai zai kare su daga jin zafin rana. Allah ya ce ba mu sanya musu waɗannan wato abin da za su taimaka musu ba. Na'am.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Allah ya ce kazalika, ai kazalika al'amru kama qulna, lamarin nan kamar da muka faɗa, ai haka abin yake. Wa qad ahadanna bima ladayhi kubra, Lallai mun kewaye shi wanda ake kira Zulƙarnaini daga abin da yake gare shi na daga kayayyakin amfani da kuma rundunoninsa, duk wani abu da ake buƙata da shi, kamar yadda dama muka faɗa a jiya a farkon karatun cewa Allah ya hore masa duk wani abu da zai yi aiki da shi, duk wani abun buƙata da zai bukatu da shi, to shi wannan Zulƙarnaini Allah ya hore masa shi. Sannan kuma Allah ya hore masa duk wani abu da yake so ya sarrafa, ya maida wani abu zuwa wani abu cikin sauƙi, Allah ya hore masa shi. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce muna kewaye da dukkan abin da yake tare da shi na kayan aikinsa da kuma rundunan nan da take tare da shi. Allah ya ce sun mattaba sababan.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون
Qawla. Thumma taba sababa. Allah ya ce wannan bawan Allah matafi, dama kamar da muka faɗa tun a farko an ce arabiyun sa'ihun, shi wani balarabe mutum ne wanda yake matafiyi a ban ƙasa. Gashi dai ya ishe ka tafiya, ya je har mahudar rana, mafaɗar rana, daga nan ya faro ya zo kuma har mahudar rana. To sai ya ci gaba da tafiya hatta idza balaga bainas suddaini, har ya zo ainihin ya riski waɗansu duwatsu, as-sakharaini jabalani, su ne waɗansu kamfan dutse, wasu fa na duwatsu guda biyu, bimun qati bilad turki, a yankin wato garuruwan Turki, Turkiya. Ai sadda huma Zulqarnaini, sai shi wannan Zulqarnaini sai ya saka abun yin katanga, sai ya katanga ya katange wa'annan duwatsu gaba ɗaya, saboda waɗannan duwatsu su ne suka yi hijabi tsakanin inda Yajuju wa Majuju suke. To saboda haka shi ya je ya kera wannan katanga wanda ya zamanto ya saka mata ainihin tsakani da waɗannan mutane waɗanda suke su ne a wajen. Kaga waje da min dunihi ma qauman, sai ya sami a bayan waɗannan duwatsu ai waɗansu mutane la yakaduna yafqahuna qawla, ba sa kusanta zuwa ga masu fahimci magana, wato maganar su ba a ganewa, yanayin yaran su wani irin maganganu ne da su wanda maganganun da kaman ba a fahimtar su dai. La yakaduna yafqahuna, bayi kusantuwa ma a fahimci abin da suke nufi. To amma shi da ya zo, tunda dama aikinsa a ban ƙasa, shi yawon da yake yana zagaye duniya ne gaba ɗaya, ya je ya ga inda babu imani ya kai imani, inda zalunci yake je ya maganin zalunci, ya taimaki al'umma. Shi dama aikinsa kenan, yawo yake a duniya gaba ɗaya, kuma sai da ya zagaye duniyan nan duka. To saboda haka da ya je tadda waɗannan mutane waɗanda ba a fahimtar maganarsu, sai suka yi masa zance, suka ce masa me?
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Sadda. Qalu ya dal qarnain, sai su waɗannan ƙabilu, waɗannan al'umma, sai suka gaya masa, suka ce ya kai wannan bawa Allah Zulqarnain, inna Yajuja wa Majuja, waɗansu ƙabilu da ake kiransu Yajuja wa Majuju, ƙabilatani ajmiyatani, wasu ƙabilu ne guda biyu kuma ajamawa ne, ƙabilu ne waɗanda suke ba Larabawa ba kenan. Duk ƙabilar da ba Balarabe ba, Balarabiyar ƙabila ba, sai a ce mata ajamiya, ajamiya. To ƙabilu ne guda biyu, ajmiyatani, ƙabilu ne ajamawa guda biyu, mufsiduna fil ardi, sai suna bawa shi Zulƙarnaini na labari cewa su ma'abota barna ne a ban ƙasa, bin nabi wal bagai inda khurujihim, duk lokacin da suka zamanto sun fito, to za su zo su kama rushe gidajen mutane, suna ƙwace, suna zalunci, su aikin su kenan. Matukar wayannan mutane su wanda ya tarar da su, su ne suke bayan waɗannan duwatsu. To duk lokacin da su Zulƙarnaini Yajuju Majuju suka fito suna bayan wayannan duwatsu ne, to duk sanda suka fito sai su zamanto su zo su rushe nan, su kwashe dukiyar mutane, su kashe na kashewa, su zalunci dai iri daban-daban, aikin su kenan. To shine sai suke gaya masa ai mufsiduna fil ardi, su masu yin barna ne a ban ƙasa wajen ƙwace da zalunci da Abubuwa munana. Fa hal naj'alu laka kharajan, yanzu ba ma sa maka wani dan wato haraji ba, ai ja'ala ala an taj'ala bainana wa bainahum suddan jalan, ai mu sanya maka wani haraji da za mu dinga biyan ka don ka sa mana tsakaninmu da tsakaninsu hajizan saddan, shine hajizan fala yasiluna ilaina, mu sai ka sanya mana wata katanga wadda za su zamanto ba za su dinga zuwa mana ba. Abinda suka nemi shi Zulƙarnaini ya musu kenan. Shi da ya je labarin da suka bashi cewa waɗannan ƙabilu in sun fito ga irin munanan ɓarnar da suke mana, me zai hana mu ɗan saka maka wani kuɗi, mu sa maka wani haraji mu biya ka domin ka sanya mana wata katanga, wani tsari tsakaninmu da waɗannan ƙabilu yadda ba za su iya zamanto sun zo mana ba yayin da suka zamanto sun fito. Sai ya ce,
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Ma qala ma makkanni fihi rabbi khair. Sai shi Zulƙarnaini sai ya ba su amsa, sai ya ce musu, kun ganni nan, abin da Allah ya bani na daga na mulki duniya, na daga abin da na mallaka nake da shi, ya fi alkhairi daga wani abin da za ku biya ni. Ku dai tunda kuna so in muku wannan aiki, fa'inuni bi quwwatin, to ku taimake ni mana da wani ƙarfi, lamma labu, yayin da ya zamanto ya neme shi. Huwa qawiyyun, shi wannan Zulƙarnain da ake magana wani irin ƙaƙƙarfan mutum ne, wani irin katafaren sadauki ne, ga ƙarfi, ga kayan yaƙi, ga kuma sanin yadda ake wato yin abubuwa. To amma tare da wannan sai ya zamanto ya nemi su taimake shi, ai bi quwwatin, suka neme shi wa ya neme su wato da su bashi taimaka masa da ƙarfi. Walakin al insanu la yastaghna anil mu'awinati, shi dai mutum baya wadatuwa, in ji shewa ya ce mutum baya wadatuwa ga barin a taimake shi. Duk inda mutum ya kai ya kawo, to yana da buƙatar a taimaka masa, ma'a ghairihi, tare da waninsa. Talaba minhum an ya'inuhu bi quwwati, sai ya neme su su taimaka masa da ƙarfi, bi jiddin ijtihadi, da ƙarfi da kuma ƙoƙari ƙwarai da gaske. An gane, shi duk wani abu da ake da buƙata yana da shi akan kansa, kuma mai ƙarfin nema. To amma da suka nemi ya musu wannan aiki, wai ko za su biya shi, sai ce a ya mallaki abin da ba su da shi, kuma duk abin da yake buƙata Allah ya bashi. Abin da yake so kawai su yi masa, ku zo ku taimaka mun da ƙarfi, zan yi muku wani aiki. Akwai aikin da zan muku, abin da nake buƙata da ku kawai ƙarfi nake so ku saka mun. Wannan ƙarfin to da shi zan yi aiki. Aj'al bainakum wa bainahum radma, zan sanya muku tsakaninku da ku da su ay radman, ai wata katanga, hajizan hasinan, wata katanga mai ƙarfi wadda ba za su iya hauro katangar ba, ba za su iya kuma fasa ta ba. In kun taimaka min to ni wannan aikin zan muku, amma ba wani kuɗi nake buƙata ku taimaka min ba. Atuni.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Atuni zubar hadidi, sai ya ce abin da nake so ku zo min da shi shine wato ku zo min da guntayen karafuna, wato yanka yanka na ƙarfe ko guntattakin karafuna, ai katsahu shine wato yanki yanki na ƙarfe. Fa tahu biha, sai suka zamanto suka dinga kawo masa karafuna. Faja ala bainas saddaini, sai ya dinga sakawa a tsakanin wannan duwatsu guda biyu. Wato abin da ake so a gane, ita wannan katanga da ake cewa katangar Zulƙarnaini ko katangar Yajuju wa Majuju da ake faɗa, garuruwa ne guda biyu, wasu suna bayan dutse, wasu kuma suna daga cikin dutsen. To amma duwatsun guda biyu ne, tsakanin nan da nan akwai dutse, saboda haka tsakiya hanya ce. Ko za ka kaddara dutse ɗaya yana nan, ɗaya yana wani guri can nesa gashi, a tsakanin duwatsun hanya ne, kaga duk nan za a iya shiga daga nan, sannan nan ga wasu mutane, nan ga wasu mutane. To abin da ake so shi mutanen da ya tarar su ne a cikin garin daga ciki kenan, su kuma na bayan duwatsun su ne Yajuju Majuju, su suke shigowa. To.
Ta ina suke shigowa shine tsakanin wannan dutse da dutse, wannan gab din shine hanyar shiga. So saboda haka duk sanda suka shigo sai su shigo wannan garin su zo su barna su wannan abubuwa munana. To shi Zulkarnaini aikin da zai musu shine zai toshe tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen, zai katange yadda tsayin duwatsun su wayancan munanan halittu ba za su iya tsallaka duwatsun ba. Dama ta tsakanin duwatsun suke shigowa. To in an toshe tsakanin dutse da dutse, kaga babu hanyar shiga kenan. Ba za su iya haura duwatsun ba, kuma katangar ma ba za su iya haura ta ba. Shi yasa ya ce ku zo min da yanki yanki ko guntayen karafuna. Nan da nan aka dinga oda karafuna, sai ya saka wani abu tsakanin nan da nan kaman shine abin da zai zamanto za a yi moli da za a zuba tsakanin wancan dutse da wannan dutse, zubi za a yi zubi na karafuna na narkakken ƙarfe. To shine suka dinga ainihin tara masa guntattakin karafuna. To shikenan da aka zama an tara karafunan, sai da aka kai karafunan suka kai level ɗin da suka cike wannan gab ɗin duwatsun guda biyu tun daga ƙasa har sama, aka yi daidai da daidai da su. Da aka yi daidai da daidai an katange, to sai ya yi musu umarni ya ce abinda za ku yi a saka wuta. To shikenan sai aka saka wuta akan wannan karafuna, sai ya ce to maza masu ziga-zigi ku dinga hura wuta. To nan da nan fa aka dinga hura wuta, ana ziga ta, ana ziga wuta. Wannan karafunan sai da suka zamanto sun narke, gashi kuma sun yi daidai da tsakanin duwatsun, sun kai labul ɗin ƙarshen kan dutse. Saboda haka aka narke duwatsun nan a karafunan nan suka yi daidai da saman ainihin duwatsu guda biyu. To kaga an katange kenan. Ina fatan kamar yan uwa sun gane. Ka kaddara kawai kamar wannan bangon da wannan bangon, tsakiya ana so a cike shi ya zama ba inda za a shige. To saboda haka haka aka yi, suka zamanto sun cike wannan wato gab da wannan wuta kenan. To shine har yake cewa fasaru yunfakuna, suka zamanto suka dinga hura wuta hatta iza ja'alahu ay aladi da naran, har sai da ya zamanto ya mai da wannan karafunan ya koma narkakken wuta gaba ɗaya, narkakken wuta gaba ɗaya, kan nari, kai ka ce wuta, hatta sarar hadidu kullum mislan nari, har dan wannan karafuna gaba ɗaya dukkan su suka zama kamar misalin wuta ne gaba ɗaya. To shine ala atuni qitra, sai shi Zulkarnaini sai ya ce to ku kawo mun ai qitran, shine narkakken darma. Aka samu darma narkakke, shi ma sai aka zo aka kwaranya ta a saman wannan karafunan. Kaga shi kenan daga kan dutse ya shafe tsakanin duwatsu guda biyu da narkakken dutse a ƙarfe da kuma wannan narkakken ruwan dalma. To shikenan sai aka zuba a ciki. Ayatahu bil qadri, sai suka zo masa da wannan narkakken ainihin ruwan dalma. Fa afragahu alal hadidi, sai zamanto ya zuba shi akan wannan narkakken shi ma ƙarfe, wa huwa narun, shi ma dama wuta ne, fasara shay'an wahidan, sai zamanto gaba ɗaya abu ne guda ɗaya, da shi ruwan karfen da ruwan darman gaba ɗaya zama abu ne guda ɗaya, aka narke su tsakanin duwatsun nan, aka cike, aka kunna wuta, ya narke ya shafe, ya zamanto babu kuma wani abu da zaka gani, an riga an haɗe tsakanin wannan duwatsu guda biyu. Na'am.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له
Naqba. Fa masfa'u an yazharuhu, kaga su Yajuju Majujun nan ai ba za su iya ay yazharuhu ba, wato su hau kan wannan katangar da yayi ta ƙarfe ba, ba za su iya hawanta ba. Wa masfa'u la wa mastata'u lahu naqba, sannan kuma ba za su iya rushe wannan katangar ba. Tana nan har yau katangar Zulkarnain ko kuma katangar Yajuju wa Majuju tana nan, ba za ta rushe ba wannan katangar sai alkiyama ta tashi. Saboda haka dama yana daga cikin alamomin tashin alkiyama katangar Yajuju Majuju, yayin da za su zama sun balle sun rushe wannan katanga, za kuma su an tayo su shigo cikin gari. To a yadda mutane suke ba da labari a irin labaran nan na da na kunne ya girmi kaka, ake cewa waɗansu irin dabbobi ne manya-manya, suna da manya-manyan kunnuwa guda biyu, suna shimfiɗa ɗaya su kuma rufe da ɗaya saboda tsabar girman kunnuwan nasu. Su halittun manya-manya ne, wane giwaye.
To kuma za su zamanto suna shimfiɗa ɗaya kunnen su rufe da ɗaya kunnen. To dai wannan akwai labarai irin wannan kunne ya girmi kaka, ba za a ce ƙarya ba ne kai tsaye, amma dai duka labaru ne dai da ake faɗa saboda a yi su dai don nishaɗi ko kuma don a fahimci wani abu dai na tsoratarwa da ake yi. Amma su Yajuju Majuju nan da ake magana mutane ne ba, ai mutane ne, ba waɗansu halittu ne daban ba, nau'i ne na mutane. Bari ma ka ji kaɗan, za a gaya maka ma yanzu don ka fahimci waɗannan mutanen ne, kuma kai ma ana gaya maka yanzu za ka tabbatar su ne mutane ne irin 'yan adam, amma saboda wasu wato akhlaq nasu da wasu yanayi nasu na halittunsu na abubuwan da suke na tasarrufat nasu, to sai zamanto suka zama ababen tsoro. To shine Allah tabaraka ta'ala yake faɗa a nan gurin da ya musu wannan katangar ba za su iya hawa kanta su hauro su shigo cikin mutane ba, sannan kuma ba za su iya rushe katangar ba, saboda kamar yadda muka faɗa yanzu ƙarafuna ne aka tara su, kaurinsu ya isa, aka narke su, aka zamar da su ƙarfe, narkakken ƙarfe, kuma aka haɗe tsakanin duwatsu guda biyu inda suke shigowar suka zama ba za su iya shiga ba.
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي
Haqqan. Qala hadha rahmatun min rabbi. Sai shi Zulƙarnaini sai ya gaya musu, ai ce kun ga wannan, ai arrahmatun, ai rahmatun, wato wata rahama ce min rabbi daga Ubangiji na, ai asad wannan tsari da ne muku, wannan katanga, ni'matun min Allah tabaraka ta'ala, wannan wata ni'ima ce daga Allah tabaraka ta'ala, domin da Allah ya so sai zamanto ba yadda za su yi, ba kuma da zai iya taimaka musu, domin su waɗannan mutane ba yadda za su iya yi da waɗannan Yajuju Majuju. Amma Allah sai ya kawo musu wannan bawan Allah, sai zamanto ya sa musu wannan katanga tsakaninsu. Fa idza jaa wa'du rabbi, idan lokacin alkawarin Ubangiji na yayi, ai bi kurujihim, da fito wannan tasu, ja'alahu dakkan, ai sai ya saka wannan katangar ta zamanto a bar dandakewa inda ma yuridullahu kurujahum, yayin da ya zamanto Allah yake so za su fita, bilail, ai da daddare ne, ai yadukku hadha saddu, sai ya zamanto wannan katangar ai sun rushe ta in lokacin fitan yayi, sai dai kawai a wayi gari cikin dare mala za su zo kan katangar su dinga guguyarta, suna yagarta, suna ɓantararta har sai sun rushe katangar. To wannan alama tashi alƙiyama ne, amma a yanzu kaga ban su ba. To amma in lokaci yayi to haka za su zo kuma sai sun rushe katangar, kuma sai sun anto cikin mutane. Wa kana wa'du rabbi haqa, lallai alƙawarin Ubangijinmu ai haqa, ai gaskiya ne, bi khurujihim, da fito wannan tasu, lallai ne za su fito su waɗannan halittu. Ila kana kazalika fi zaman Banil Abbas, aka ce a'a, wataƙila fa duk maganar nan da ake na Yajuju Majujin nan ma fa an riga an yi su, an fa riga an yi su tun zamanin Banu Abbas, Banu Abbasin kenan. Kaga shekara nawa kenan? Ana maganar shekara wajen 700 da wani abu, kusan shekara 800. An ce ai tun lokacin ma ai an yi su Yajuju Majujin ma, ai sun ma rushe katangar ma. Ai ita wannan katangar da ake gani a yanzu, tunda tarihi ya nuna gashi inda abun yake, ai ana ganin cewar ma ai tuni har ma sun rushe ainihin wannan katangar, ita Antakiya din kenan, Antakiya inda garin yake kenan, sun rushe ta, sun shigo cikin mutane. Ai ka gani, ai kharaju wa dakusad, suka fito suka zamanto sun rushe wannan katanga. Wa bidalika dawaku mulkul arab, saboda haka ne suka zamanto sun rushe mulkin Larabawa, domin dama su waɗannan ƙabilu da za su zo za su tarar da Larabawa su ne waɗanda suke masu mulki a duniya gaba ɗaya, su ne suka mulki duniya lokacin duk wani ƙarfi kuma ya dawo hannun Larabawa, yana hannun wato musulmai. To saboda haka idan suka zo za su tarar da Larabawa su ne masu mulki, to za su zo su kuma su ƙwace mulkin a hannun Larabawa ɗin nan. Shine waƙar arshidal aqyar fawqal manabiri, wato za su tarar da lokacin da duk Larabawa su ne shugabanni, kowa yana ƙasan su, duka waɗansu dauloli na duniya gaba ɗaya, Daular Farisa da daular Rum da daular ga sunan dai dauloli na musulunci daban-daban, za su tarar da su duk sun rushe. To saboda haka Larabawa su za tarar da akan daula. To su Yajuju Majuju na idan suka to za su tarar da wayannan Larabawa akan mulki, to su kuma za su tumɓuke mulkin daga hannun Larabawa.
Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailul lil arabi min sharrin qad iktaraba fathu ya radmi ya juja wa majuja qadri haza ko qadr haza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wayo kai can Larabawa, ya ce ga lokaci nan ya kusa, inji annabi, ya ce lokacin da ya juja wa majuja za su zo su balle wannan katangar, in sun balle ta to shikenan mulkin Larabawa ya ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin abin da ya rage kamar haka ne, kamar haka. Fa ashara ila sababihi wa wustahu wa sababihi wa ibhamihi, sai ya ishara zuwa ga yatsunsa sababa da ibhama wannan, sai ya kaman haka, wato ɗan gurin kaɗan ne ya rage su zo. To shikenan sai ake ganin shikenan waɗannan sun zo, su waɗannan halittu guda biyu. Ai shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa haza sababu zawali mulkil arab, wannan shine sababin wato gushewar mulkin Larabawa, zai zamanto mulkin su ya ƙare. Wa ya juju wa majuj, kaga ya juju wa majuj da ake magana ai qaba'ilun min turki, ai kabilu ne daga Turki, Turkawa ne ai, wa qaba'ilun min Sini, da kuma kabilu daga birnin Sin, daga China kenan, wa qaba'ilun min Rusiya, da kuma kabilu daga Rasha. To wannan kabilun guda uku su ne ya juja wa majujan, Turkawa ne da Canisawa da mutanen Rasha ɗin, su ne ya juja wa majujan. To ko baka gani ba, tun daga wa'annan suka zo, yaushe ka taba gani wani balarabe ya zama shine akan mulki a duniya, yana yin yadda yake so, yana tafi da addininsa da daularsa? Sai dai kullum ya zama mai amsa wa su wa'annan ne, ko dai ka samu su Turkawan nan su ne, ko ainihin Sinawan nan, ko kuma mutanen Rasha ɗin. Za ka samu cikin ukun nan lallai wa'annan Larabawan suna karɓa daga wannan ne. Kuma wannan dole ka yadda hatta a yau, hatta a yau yanzu gashi nan abin da yake faruwa a Gaza, Larabawa ne gashi yan uwansu, ga abin da ake musu, ga zaluncin Yahudawa da sauransu. Amma saboda wa'annan ƙabilun guda uku, daga duk inda kake magana America da kake magana duka zaka samu jijiyarta dai tana komawa ɗaya daga wa'annan ne, dole ɗaya daga cikin wa'annan. To saboda haka duk wani abin da ake cewa Isra'ila tana yi ta hana ainihin Larabawa da sauransu, ai Larabawan ne mulkin su ya ƙare, ba za su iya komai ba, ba za su iya komai ba, saboda dama alƙawari ne na Allah, kuma lokaci ya riga ya yi. Haka za a yi ta wannan abun malam, haka za a yi ta yi, sai dai abin da Allah yi. Kaga Shehu radiyallahu anhu lokacin da ya zo ya yi addu'o'i, ya yi tsinuwa, ya la'anta iri-iri akan Yahudawa, abin da suke wa mutanen Falasɗin ɗin nan da sauransu. Amma kaga gashi alhamdulillah har yanzu dai a hakan aiki, kuma hakan dai musulunci yana samun daidai rabansa na daga cikin abin da Allah ba su na ƙarfi. Amma dai ko ba a gaya maka ba ka sani cewa dai Larabawan nan har gobe su ake kashewa, su ake dammarewa, su ake komai, kuma ga yan uwansu Laraba ba za su iya komai ba. To saboda haka kaga ya tabbata cewa annabi ya yi gaskiya da ya ce kai can Larabawa lokacin da za su zo, Banu Kantura su ne waɗannan mutanen China ɗin nan da mutanen Turkiya da mutanen Rasha, za su zo su tumɓuke mulki daga hannun Larabawa. To wannan shine yanzu gashi abin da ya faru. To su ne ya jujo ma juju algata malam. In kana jiran wani ya jujo ma juju ya zo daga baya, to ba za ka gan shi ba. Eh, ai lokacin da annabi yake ce musu, yake cewa sun kusa bayyana, ai annabi ya ce kamar haka ne. To ai shine bayyana tasu Banul Abbas, a zamanin Banul Abbas suka bayyana. Amma da a lokacin babu wani wanda ya isa akan Larabawa, Larabawa su ne a saman kowa a duniya. To shine Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, yake cewa in lokaci yayi to za su zamanto za su rushe wannan katanga. To za ka kaddara cewa ai tun Banul Abbas a wannan lokacin lokaci yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi yana cewa itraku turka ma tarakukum fa innal ladzi yaslubu ummati dawlataha banu qantura. Annabi yake cewa ku kiyaye Turka wannan, yake cewa domin ba za su bar ku ba, wanda za su tumɓuke mulki daga hannun al'ummata, to daga daular al'ummata in ji annabi, su ne Banu Qantura ɗin nan. Wa tarakna ba'dahum yawma izin.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم
جمعا. Wa tarakna ba'dahum yawma izin yamuju fi ba'd.
Allah ya ce za mu bar sashin su a wannan lokaci ya muju fi ba'din, suna cuɗanyuwa zuwa ga sashi, ay yaftalitu ba'dhum bi ba'din, wato sashin su yana cuɗanyuwa da sashi li kasratihim, saboda tsabar yawan su, saboda tsabar yawan su zaka tadda su, su ne kai ka ce in aka zo wannan lokaci kai ka ce a duk duniya ba kowa sai su. Kuma ko yanzu ai kaga haka ne, waye kai su yawa din a duniya? Ba wanda ya kai su yawa, ka gani? To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce saboda tsabar yawan su za su zama suna yamutsuwa da junansu. Wa nufika fi suri fajma'anahum jam'a, a wannan lokaci za mu yi busa a ƙaho, shine wato lokacin wurin nan na alkiyama. Fajma'anahum jam'a, sai kuma mu haɗa su haɗawa a wuri ɗaya, duk mun gama yamutsa su, to kuma sai mu zo mu tare su a guri ɗaya, to sannan kuma za a yi musu hukunci.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Wa aradna jahannama yawma idhin lil kafirin arda. Allah ya ce in mun gama ya mutsa su mun kuma tara su a guri ɗaya, Allah ya ce sai mu gitta jahannama a gaban su, sai mu gitta jahannama su ganta ga ta ga su. Shine wa aradna jahannama yawma idhin lil kafirin arda, za mu bujirantar da jahannama a ga wanda suke kafirai, wato gittawa. A kanat alladhina kanat ayunuhum fi gida'in.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Alladhina kanat ayunuhum fi qita'in an dhikri, su ne waɗannan wanda za mu sanya rufi a cikin idanuwansu, ai waɗanda suka zama sun makance. Ayunuhum fi qita'in an dhikri, idanuwansu sun makance, sun rufe ga barin ganin ambatanmu, ai alqur'ani, shine alqur'ani. Amma anhu, sun kasance sun makance daga ganinsa. Wa kanu la yastati'una sama, sun kasance su ba sa iya jin wani abu daga alqur'ani. La yaqdiruna an yasma'u minan nabi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance ba za su iya ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk abin da aka faɗa da annabi yake musu wa'azi, yake karanta musu alqur'ani, ba za su iya ji daga gare shi ba.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Nuzula. Afasibal ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, yanzu su wanda suke kafirai sa yi zaton cewa wai sun riki bayina wai su ne majibinta, mala'ikati su ne mala'ikuna, wa Isa wa Uzairu, da annabi Isa da Uzairu, wai sun riƙe su su ne wai ainihin ababen bauta, min duniya auliya, ai koma koma bayana, wai su ne alloli. Inna atadna jahannama lil kafirina nuzula. Allah ya ce kai mu dai mun tanadar da jahannama ga waɗanda suke mutane kafirai wajen zama, ai mun tanadar musu wajen zama, ai hiya ma'adatul lahum, ita ce wajen wato inda aka tanada musu inda za su zamanto sun zauna.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Qul hal nunabbiukum bil aksarina a'mala, yanzu bana ba ku labari waɗanda su ne mafiya hasara ayyukansu ba. Alladhina dalla sa'yuhum, su ne wanda aikin nan nasu ya bace, min alhayati dunya, daga cikin rayuwar duniya, ai batsala amaluhum, su ne wanda aikin su ya lalace, wa hum yasibuna, sannan kuma wai su suna zaton cewa annahum yusinuna sun'a, wai su suna yin aiki mai kyau, alhalin kuma tun a duniya sun bata ayyukan nasu.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim, su ne waɗannan dai da suka zamanto sun kafirce da ayoyin ubangijinsu, bidala ili tauhidi, da dalilan wato kadaitakansa. Gashi Allah ya yi duk abin da zai tabbatar musu shi shine Allah, amma suka zamanto sun kafirce masa. Wali qa'ihi, suka kafirta, suka ƙaryata da cewa wai za a haɗu da Allah bil ba'si wal hisabi, suka ƙaryata cewa ba za a tashi ba kuma ba za a yi wani abu wai shi hisabi ba, suka ce wannan abin duk babu shi. Fa habidat a'maluhum, Allah ya ce aikin su waɗannan to ya lalace, ai badalat, ta lalace gaba ɗaya. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, Allah ya ce ba za mu ajiye musu wani mizani da za a auna aikin su da shi ba. La yajiduna waznan, ba za su samu wani abun awo ba. Li'anna saqala fil mizani, domin shi nauyi a mizani da ake magana, la yati illa min alkhairi, ai nauyi a mizani baya zuwa sai daga aikin alkhairi. Ma'ana in an ce a auna mizani a alkiyama ajiye nauyi, to ai aiki alheri ne yake sa mizani ya nauyi. To in har ba aiki alkhairi, me zai sa mizani ya nauyi? Sai Allah ya ce wayannan mutanen ba za a kafa musu wani mizanin awo ba, don ba su da abin da za a auna musu. Subhanallah, ba su da abin da za a auna musu. To tunda ba su da abin da za a auna musu, Allah tabaraka ta'ala ke cewa amma sharru, shi sharri, fala yakhluqu Allahu lahu waznan, Allah bai ajiye masa wani abin awo da za a auna shi ba. Walidhalika yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, so da haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wani hadisi yake cewa yuja'u bir rajuli tawil al arid al akul shurub fa yuzanu fala yuzanu inda Allah janaha ba'udatan. Allah ya ce ranar alkiyama za a zo da wani irin mutum, wani kantameman mutum, ga girma ga faɗi, sannan mutumin nan ga cin abinci ga kuma yawan sha. Zai iya cinye abincin mutane 1000, zai iya shanye ruwan mutane 1000. Sai a zo da shi, Annabi ya ce sai Allah ya ce ku ɗora shi a mizani. Idan aka ɗora shi a sikeli, ana ɗora shi da an auna sai ya ga bai kai nauyin fuffuken sauro ba. Subhanallah, bai kai nauyin fuffuken sauro ba gaba ɗaya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya nuna maka da girma da ƙarfi da ake magana ba shi ba ne ake samu wato nauyi na mizani. Shi nauyi na mizani da aikin alheri ake samu. Shi ne Annabi ya ce in aka zo da wannan mutumi aka hau da shi sikeli aka auna shi bai kai adadin nauyin fuffuken sauro ba, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce ayyub da shi wutar jahannama gaba ɗaya. Subhanallah. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa zalika jazaohum jahannamu.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Zalika jazaohum jahannamu, su waɗannan mutane su ne sakamakon su wutar jahannama, bima kafaru, saboda abin da suka zamanto sun yi kafirci da shi. Wata ka zo ayati, suka riki kuma ayoyi na wa rusuli huzu'a, da manzanni na ababen izgilanci.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Innal ladina amanu wa amilus salihati, amma waɗannan da suka yi imani suka yi aiki kyawawa, kanat lahum, ai ta kasance gare su jannatul firdausi, ita ce aljannal firdausi, fi ilmin lahi, a cikin ilimin Allah. Allah ya sani duk wanda ya aikin alkhairi to aljannar firdausi za a bashi. Shine Allah tabaraka ta'ala Annabi yake cewa hiya alal jinani, alal janani, ita ce wato mafi wato girma, mafi nauyi ko kuma mafi alkhairin dukkan aljannatai gaba ɗaya. Alal jinani. Ala rasul sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sa'altumullah, idan kun roki Allah, ku roki Allah, fas'aluhu firdausa, ku roke shi aljannar firdausi, domin dukkan aljannatai gaba ɗaya babu aljanna kamar alfirdausi. Allah ka sanya mu daga cikinta.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Ai sun kasance wajen zama a cikinta kuma ababen dawomarwa, la yabghuna anha hiwala, in an sa su a cikin firdausi ba sa buƙatar a ce a fitar da su. Allah ka bar mu a ciki.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ولو جئنا بمثله
Fada kalimatu rabbi.
قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Allah ya ce qul law kana al-bahru midadan, ka gaya musu kaga da za a ce dukkanin koguna gaba ɗaya ruwan cikin kogin ya zama midadan, ai huwa ma yuktabu bihi, shine abin da ake rubutu da shi. Ma'ana ka gaya musu ka ce duk kogin duniya gaba ɗaya da zai zama shine tawada li kalimati rabbi, domin ai ya zamanto ya rubuta kalmomin Ubangiji na, lanafidal bahru, da wannan koguna gaba ɗaya duk sun ƙare fi kitabatiya a cikin rubuta wannan ayoyin Allah ɗin nan, qabla an tanfada kalimati rabbi, duk kogin gaba ɗaya sai su ƙare tun kafin a gama rubuta wato kalmomin Ubangiji ko ayoyinsa. Walau ji ina bi mithlihi madada, kuma ko da za a sake zuwa da ninkin ba ninkin waɗannan ruwan kogunan a yi ci gaba da rubuta ayoyin Allah, da duk ruwan duniya in ya zama kogi a ya zama tawada, sai a ninka a ninka ya ƙare, ayoyin Allah ba su ƙare ba.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه
ahada. Allah ya ce qul innama ana basharun mislukum, gaya musu cewa ya Rasulullah, wato ni dai mutum ne kamar ku, amma yuha ilayya, sai dai ni ane min wahayi, inna annama yu ilahukum ilahun wahid, cewa Ubangijinku Ubangiji ne wanda yake shi shi kadai. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake nufin haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan saliha, to lallai yayi aiki aiki kyakkyawa, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kar ya kuskura ya tara Ubangiji da wani. Matukar yana so ya haɗu da Allah lafiya, to kare wa Allah kishiya, ya bauta wa Allah, ya aikin alkhairi, ya yi kuma komai don Allah shi shi kadai. To wannan ayar tana cikin waɗanda waɗansu a gauga'u wanda ba su da gane ayoyi da fassarori sai su kawo ta, wai ai annabi ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, ai ni ma mutum ne kaman ku, wanda suke cewa annabi kaman kowa ne ɗin nan, annabi misali wai kaman kowa ne. To sai su kawo wannan ayar, ai annabi Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum. To amma siyakin ayar a ƙarshe mai Allah ya ce? Yuha ilayya, shi annabi ane masa wahayi, kai ma ane ma wahayi. In ka ce kai kamar annabi ne, wal iyazu billah, subhanallahi, shi annabin Allah ya ce ka ce amma ane ma wahayi. Su ane musu wahayi masu faɗa wannan? Ba yi musu wahayi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam shi shi kadai ne, babu irinsa a cikin halitta Allah. Allah ka kiyaye imanin mu. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahu alazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih wa al-khatim wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala ila siratal mustaqim wa ala alihi azim. Amin.